Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Tofa duniya ta girgiza da jin wannan labari. Wato wannan labari ne da yake fitowa na cewar ƙasar Iran ta matsar da makaminta mai suna Fatah zuwa ga sansanin yankin Gabas ta Tsakiya, inda ake tunanin za ta iya sakar makamin nan a kowane lokaci. Wato wannan zai biyo bayan irin yadda daular Amurka ta taimaka wa Amerika domin yaƙar ƙasar Iran kwanan nan, inda ƙasar Iran ta fidda sanarwar cewa za ta iya kai hare-hare ga waɗannan ƙasashe irin su Qatar, Kuwait da sauransu, hatta har da Saudi Arabia a ciki. Wannan ba ƙaramin labari ba ne wanda zai yi matuƙar tada hankalin duniya a wajen ganin cewar za a farmaki waɗannan ƙasashe. Sai kuma cikin update na gaba, kamar yadda za ku ji, wani hari da ƙasar Amerika ta kai ma Iran da Allah ya ba da nasara a ƙasar Iran ta kakkaɓe wannan hari a na mashigar Hormuz kenan. Ba abin da za mu iya cewa akan wannan sai dai mu ce alhamdulillah bisa kare wannan hari da aka yi ba tare da ya yi ɓarna ba. Ƙasar Iran ta jaddada cewar ba za ta tsagaita ba akan maganar sulhu tsakaninta da ƙasar Amurka, tunda ana maganar sulhu kuma suna kai musu hari. Wannan ya zama tamkar ana tufka suna warwara ne. A gurguje a gurguje, sai kuma cikin update na gaba, inda za ku ji bayani na musamman akan missile drones da Iran ta yi amfani da su wajen yaƙin da ya afku cikin kwana 40 da wasu abubuwa tsakaninsu da ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka. Shin wanne adadi suka ɓata? A yanayin yadda masu leƙen asirin ƙasar Amurka suka fitar, sun fitar da bayanin cewar Iran ta yi amfani da 30 to 25% ne, ko a ce 25% to 30%. So amma ƙasar Iran ta ƙaryata haka. Ku biyo mu cikin wannan labari domin jin yadda ta kasance. A yi sauraro lafiya daga na Rasulu Update. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna buƙatar alfarmar ka mana subscribe da kuma like da sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Allah ya samu dace, Allah ya taimaki musulunci da musulmai a duk inda suke, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Tabjam babban magana, Jamhuriyar Musulunci na shirin gabatar da wani gagarumin atisayi a kwana-kwanan nan. Wani rahoto ya tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta matsar da wannan makamin nata mai hatsari, wato Fatah 1, zuwa yankin Gulf a halin yanzu. Kamar yadda kowa ya sani, a halin yanzu akwai 'yar tsama mai ƙarfi tsakanin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasashen Larabawa, waɗanda suka hada da Qatar, Kuwait, Saudi Arabia, haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Dubai, Bahrain da sauran ire-iren ƙawayensu waɗanda suke zagaye a wannan yankin na Gulf a halin yanzu. To kawai sai aka ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sa an matsar da wato shahararren wannan makamin mai cin dogon zango wanda ake kira Fatah 1 zuwa gaba mafi kusa da yankin na ƙasashen Larabawa, wato Gulf. Wanda sai dai a halin yanzu ba a tabbatar da abin da ita Jamhuriyar Musulunci take da aniyar yi ba na ƙaddamar da koda hari ne, sannan kuma ba a tabbatar da wace ƙasa ake yunƙurin kai harin ba. Sai dai shekaran jiya, wato Tehran ta yi lugudan wuta zuwa ga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Dubai a wasu yankuna da dama, wanda ya zama sanadiyar lalata wasu jiragen dakon kaya da kuma jiragen mai na wato Emirati. A halin yanzu ana jin tsoron cewa ko dai a ce Jamhuriyar Musulunci Iran za ta ƙara amfani da wannan hatsararren makami ne a yankin na Gabas ta Tsakiya a halin yanzu. Kasancewa ƙasashen Gulf suna zaman ɗarɗar a halin yanzu, duk da cewa shekaran jiya ƙasar Amurka da ƙasar Qatar sun ƙi amincewa ga ƙasar wato Amurka don su ƙaddamar da hare-hare ko kuma a ce wani bincike na sirri da suka yi buƙatar za su yi, wanda Saudiya da Qatar suka ce ba za su ba Amurka ɗin aron sararin samaniyar su ba domin gudanar da wannan atisayi. Dama dai babban abin da yake kawo ya tsama tsakanin wato ƙasashen na Larabawa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine yadda suke ba da cikakkiyar gudunmawa yayin da ita ƙasar Amurka take so ta ƙaddamar da wani hari ko kuma wani binciken leƙen asiri zuwa ga lardin na Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta sha faɗa a baya cewa idan dai har wata ƙasa ta Larabawa ko kuma wata ƙasa makwabci ita Jamhuriyar Musulunci din ta taimaka ma ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da ararin sararin samaniya ko kuma ararin zirin ƙasa ko kuma gaɓar teku domin tabbatar da hare-hare ko kuma leƙen asiri ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran din, to Jamhuriyar Musulunci za ta ayyana yaƙi na dindindin da wannan ƙasa, sannan kuma za ta ɗauka cewa wannan ƙasar ta Larabawa da ta taimaka da bayanan sirri ita ce ƙasar da ta kai mata hari. Idan za ku iya tunawa, na kawo muku rahoton cewa shekaran jiya Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta ayyana ƙasa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai a matsayin maƙiyyarta ta dindindin. Kasancewa ko yaƙin da aka kwashe tsawon kwanaki ana yi, Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare mugga zuwa yankuna na wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai fiye da yadda ta kai hare-hare zuwa ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. Aƙalla sama da makamai masu linzami 2,300 da wani abu ne wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba zuwa yankin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda yake zama adadi mafi yawa na makamin da ta harba a yankin na wato Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. To a halin yanzu wannan yana iya zama wata barazana ga ƙasashen Gulf, kasancewar wannan hatsararren makami na Fatah 1 wanda ita Jamhuriyar Musulunci din ta matso da shi kusa da ƙasashen na Larabawa zai zama barazana ta dindindin har sai lokacin da ita Jamhuriyar Musulunci din ta ɗauki wannan makami. Suna na Jotek mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Shin a ganin ku wannan barazana da ƙanshin mutuwa da Jamhuriyar Musulunci ta Iran take so ta yi ma ƙasashen Larabawa zai basu ci gaba da hada-hadar kasuwanci da kuma hudar yau da kullum wato a kowane lokaci ba tare da zama wato sun shige gashi ko kuma suna zama ɗarɗar a yankin na Larabawa ga baki ɗaya? Kowa ya san hatsarin Fatah 1, sannan kowa ya san abin da zai iya idan aka harba shi. Allah ya samu dace, na gode.
Tofa a labari da ɗumi, wani sabon tashin hankali ya ƙara kunno kai a kan mashigin wannan ta Hormuz, inda rundunar dakarun kare juyin juya halin ƙasar Iran suka fidda wata sabuwar sanarwar cewa an ɗauki matakan kai waɗansu munanan hare-hare a cikin daren da ya gabata kan waɗansu manyan jiragen yaƙin ƙasar Amurka da ke kan wannan mashiga ta Hormuz. Lamarin da ƙasar Iran ta ayyana cewa wannan martani ya kasance mai da martani da sakamakon ƙudurin ƙalubalen tsagaita wutar wanda ƙasar Amurka da ƙawayenta suka karya a baya-bayan nan. A cewar rahotanni daga ɓangaren ƙasar Iran, an yi amfani da tarin jirage marasa matuƙi masu tarin yawa da kuma makamai masu linzami a lokacin ƙaddamar da wannan matakin soji. Sai dai har ka wannan lokaci ba a samu tabbacin rahotannin adadin girman ɓarnar da aka samu sakamakon wannan mummunan al'amari ba. Mashigar Hormuz dai na daga cikin manyan hanyoyin sufuri da kuma dakon man fetur tare da makamashi zuwa kasuwannin duniya, wanda aka ayyana cewa duk wani samun cikas a wannan guri ka iya haifar da ta'azzara da kuma hauhawar farashin ɗanyen man fetur da kuma al'amuran kasuwanci na yau da kullum a sassan duniya. Kawo yanzu ƙasashe da dama na ci gaba da kiraye-kirayen tabbatar da cewa an koma kan teburin sulhu domin magance wannan sabon rikici da ya ƙara kunno kai, domin gujewa fadawa cikin wasu sabbin wahalhalun a fannin zirga-zirgar ɗanyen man fetur da makamashi zuwa kasuwannin duniya. Masana game da harkokin siyasa da tsaro sun yi gargaɗin cewa idan wannan rikici fa ya ƙara hauhawa, za a iya ƙara samun rikicewarsa da kuma yiwuwar tsundumar waɗansu ƙasashe a wannan yanki. So amma me kuke kallo? Shin wannan rikici zai tsaya ne ko ko za a samu sabbin ƙawaye waɗanda za su goya waɗannan al'amura baya a wannan yanki? Ku bayyana ra'ayinku.
Wato masu leƙen asiri, ko kuma za mu ce masu bada bayanan sirri na Amurka, sun fitar sanarwa akan cewa missiles na Iran akwai kusan kashi 70 da ya rage. Haka yana nufin tun February 28 aka fara wannan yaƙi na tsawon wajen kwana 40, Iran ta yi amfani da kashi 30 ne na missiles ɗinta. Wannan bayanan da Amurka suka fitar kenan daga wurin CIA ɗinsu, wasu masu ba da bayanan sirri. Iran ta fito ta ƙaryata. Abbas Araghchi kenan ya fito ya ce masu leƙen asirin kuma ba su da ilimi. Missile stocks mu yanzu muna da 120%. Wato Iran ta fara yaƙin nan da missiles 100% missiles suka fara. Yanzu suna nufin cewa ita Amurka tana ikirarin cewa Iran ta yi amfani da kashi 30. Iran kuma suke magana akan cewa ai bayan wanda suka yi amfani da shi sun ƙara producing wani, yanzu missiles su ya mafi yawa sama da yadda aka fara yaƙin. Shi yasa Araghchi ce suna da 120% yayin da Amurka suke magana 70%. So ya rami mu gane gaskiya? Gaskiyan kawai shine missiles ɗin Iran yana tsakanin 70% to 120%. Amma mu tambayi kanmu, let's say yanzu duk wannan tsawon yaƙin da aka yi, lugude wargazawa har aka saka ma Amurka tsoro, an yi amfani da kashi 30 ne cikin 70. Hakan fa wani nasara ne. Kashi 70 ba a ma fara ba, a ma yi rabi ba kenan. Balantana su Iran suna kiran cewa ya kai kashi 120 saboda suna kan producing a cikin ƙasa, a cikin wannan bunkers. Ka gani, abin yana ɗaure mun kai. Wato Amurka suna ƙoƙarin su assessing ƙarfin Iran ne, su ga ya da a ci gaba da yaƙi nan ta wani fiska, yayin da Iran take nuna musu cewa ai yanda suke assessing fa ƙarfin su ya wuce aka. Wato in ka lura akwai propaganda a ciki. Wato propaganda, an ba ku manta ba a videos na baya, yana daga cikin abubuwan da Amurka ta riƙe take nasarori akan yaƙe-yaƙen duniya, take saka ma ƙasashen duniya tsoro. Ta nuna cewa ita world power da propaganda, ta nuna tana da wani ƙarfin da duk duniya idan da ku haɗu ba lallai ku iya yakanta. Alhalin ba haka ba ne. Yaƙe-yaƙen da suka faru a bayan nan sun tabbatar da cewa propaganda ne. Kar ku manta ita ma Iran tana propaganda, saboda dole sai ka haɗa da propaganda kafin kai nasara akan irin wannan kasan da suka jima suka ƙware wurin propaganda. Yayin da nake son ja hankalin mu a arewacin Najeriya, akwai wani propaganda da 'yan kudu suka yi wanda ya burge ni.
Zan so social media influencers mu ku koyi propaganda, amma propaganda mai ma'ana, ba irin na shiriritan da kuke ba. An kama kwanaki Justice Crack, aka kama shi, aka ga ya bata, aka rasa inda ya fito. Dukan ku kun gani a social media na dan kudu wanda ya magana akan irin abincin da sojojin Najeriya suke ci. Aka kama shi, aka ga ya bata, suka rasa ya da a samu gaskiya, sai suka yaɗa wani propaganda a kudu, social media yan kudu kenan, akan cewa sojoji sun kama Justice Crack, sun mishi duka, dukan da ba a iya gane shi, an lalata shi, mutuwa ne kaɗai rage. Lalace wanda aka mishi irin nan dukan, har an kai ma DSS da police sun ƙi karɓar shi. Propaganda ne, saboda ba a bar su sun gan shi ba, ba su san wani hali yake ciki. Da suka fitar da wannan propaganda, tini sojoji suka ce yana wurin su. Aka yi bidiyo aka sake, gashi cikin ƙoshin lafiya, ko marinsa ba yi ba. Sun yi wannan propaganda ne domin su mounting pressure ma sojojin Najeriya, domin su gane ina ne inda abu yake. Idan baya wurin sojoji, to sojoji su fito da bayanai inda yake. Saboda ka gani yayin da sojojin suka fada cikin wannan, kuma bayan da ka iya propaganda, idan aka manta maka pressure sai ka fitar. So kaga wannan basira ne. Amma arewacin Najeriya influencers mu ba mu aiki da ilimi. Ina saka kaina a ciki, dukan mu ko mun iya yarinya tsaraicin ta fita mu ta yadawa, wanda ma baya saka bidiyo saboda engagement ya sa ya yada saboda ya samu engagement. Amma ka manta kana lalata al'ummanka. In ka lalata al'ummanka, hatta kai kanka lalacewa kake. Ƴaƴanka da aka haifa su a arewa za su tashi, baka da kuɗin da za ka yi ƴaƴanka Ingila, baka da kuɗin da za ka yi su Amurka yadda sauran suke kaiwa. A nan ɗin in ka lalata shi, da mu da kai ɗin duka za mu ji jiki. Ba ku wannan lissafin ya da ai ku samu likes da kar ka zo social media da niyan ka samu likes da engagement. Yalla boy, kana so ka wahal da kanka. Ka zo media da niyan kana son ka yi amfani da muryanka, kai ma saƙon ka ya fita, ko mutum ɗaya ne shiga. Idan ka tafi da wannan, wallahi ka ba ma kanka shekara 2 sai ka zama influencer. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Shugaba Trump ya sanar da yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin ƙasar Ukraine da kuma wato ƙasar Rasha tun jiya. Shugaba Donald Trump ya wallafa a shafin shi na X, wato Twitter, inda ya sanar da tabbatar da yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha ta tsawon kwana 3. Yarjejeniyar tsakaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha ta fara aiki ne tun jiya ranar 9 ga watan 5 2026 ɗin da muke ciki. Sannan kuma za ta ɗaure har yau ranar 10 ga wata, sannan kuma zuwa gobe Litinin wanda ya kama 11 ga watan Mayun 2026 ɗin da muke ciki. Yarjejeniyar tsakaita wutar da tsakanin Ukraine da Rasha ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Na farko, za a dakatar da kai kowane irin hari tsakanin ƙasar Ukraine zuwa ƙasar Rasha da kuma ƙasar Rasha zuwa ƙasar Ukraine. Sannan ya tabbatar da cewa za a yi musayar fursunoni sama da 1,000 tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wato Ukraine za ta saki fursunonin ƙasar Rasha sama da ƙwara 1,000 a cikin wannan yarjejeniya, ita ma Rasha za ta saki fursunonin Ukraine sama da 1,000. Sannan shugaba Donald Trump na Amurka ya tabbatar da cewa wannan wani ɗan mabuɗi ne na dakatar da yaƙin na dindindin, wanda ya ce yanzu haka suna tsakar tattaunawa da shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha da shugaba Volodymyr Zelensky na ƙasar Ukraine ɗin. Daga ƙarshe, bayan ci gaba da wallafa bayanin da shi shugaba Donald Trump ya yi a shafin shi da X, ya tabbatar da duniya cewa wannan yaƙi shine yaƙi mafi daɗewa tun bayan gama yaƙin duniya na biyu, wanda wurin Rasha yana taya ta murna. Sannan kuma ya ce Ukraine ma ta jajirce, saboda Ukraine tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka haɗa ko kuma a ce suka taka rawa a yaƙin wato duniya na biyu da aka gabata, wanda aka gama a shekarar 1945. A halin yanzu shugaba Donald Trump ya sanar da duniya cewa duniya ta saurari jin wani sabon al'amari, sannan kuma labari mai daɗi tattare da yaƙin da ya ƙi ya canyewa na tsawon shekaru tsakanin Ukraine da kuma ƙasar Rasha. A halin yanzu shugaba Donald Trump ya gode ma shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha da shugaba Volodymyr Zelensky, duk dai a shafin nashi na Twitter, inda ya ce ya gode da haɗin kai da goyon baya. Sannan kuma za a ci gaba da tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin na dindindin. Wannan dai yana biyo bayan matakin da shi shugaba Vladimir Putin yake ɗauka, biyo bayan yunkurin da shi shugaba Donald Trump yake yi na tabbatar da wato tsakaita wuta tsakanin Iran da kuma ƙasar Amurka, wanda bayan roƙon da ƙasar China da ƙasar Rasha suke yi akan cewa a tabbatar da an tsakaita wuta ta dindindin tsakanin wato ƙasar Amurka da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to shi ma shugaba Donald Trump sai ya tura buƙatar cewa ya kamata ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine su ma su tsakaita yaƙi. Wato idan har ana so a samu zaman lafiya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka, to shi ma yana da buƙatar a tsakaita wuta tsakanin Ukraine da Rasha. Suna na Tech mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku dakatar da wannan yaƙi da aka yi na tsawon kwana 3, wato ranar 9 ga wata, 10 ga wata da kuma 11 ga watan Mayun 2026, zai kawo wani sabon sauyi a yankin? Sannan kuma wannan zai haifar da wata gagarumar nasara ga dakatar da tsakaita wuta tsakanin Wato Amerika da kuma Jamhuriyar Musulunci? Sai na ji daga gare ku. Allah ya samu dace. Na gode.